Ta jin abubuwa kala-kala. Yanzu jiya nake jin wani ina faɗa, saboda kaga ai ga juma'a ta togo, watakila ana tunanin ai sallar ran juma'a. To suke bada fatawa cewa idan juma'a ta zo aka yi sallar idi ran juma'a, to babu juma'a ba azhar. Suna nan suna yadawa, ba juma'a ba azhar. Ka ji karatun da abin da annabi ke faɗa a cikin hadisi, cewa za a samu wasu sufaha'ul ahlami ko da sahul asnani, ga su shekarun su ƙanana, ga su kuma wawaye a tunani. Annabi ce za ka same su irin wayannan suna zantan muku abin da ba ku taɓa ji ba ku da iyayenku. Annabi ce to la iyyakum wa iyyahum, ba ku ba su, la yadhillunakum wa la yaftununakum, kar su cutar da ku, kar su fitinance ku. Yanzu wannan fatawa yaushe ka taɓa zanta irin wannan abu? Yanzu ba mu da malamai duka ba su karatu ba, duk ba san abubuwan da yake faruwa, sai yanzu za a zo sabon karatu. Saboda haka wannan babban hatsari ne. Ran juma'a idan aka zo aka sallar juma'a ya sallar idi, babu abin da ta hana a je sallar juma'a. Wannan shine abin da magabata suka taba kansa, kuma shine abin da ya tabbata a cikin hadisi Muslim ya rawaito daga Zaid dan Arqam. Aka tambayi Zaidu, aka ce Zaidu, ka halarci sallar juma'a da idi tare da manzo Allah? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce to ya aka yi? Yace annabi ya fito ya sallar idi, ya kuma sake fitowa ya sallar juma'a. To kuma mutum ya ce maka annabi ke bi, ka rasa wani annabi ke bi. Kuma shi kansa hadisin da aka ce an samu wannan rangwamen a cikinsa, annabi ya ce idan juma'a ta yi a yau, yau gashi juma'a kuma gashi an idi, sai ce to amma wanda iso ya fito juma'a ya fito, amma sai na ce wa inna mujammi'una, amma mu za mu yi sallar ta juma'a. To yanzu a ce yau ga wani abu ya faru, annabi ya yi, wani ya yi abu daban, kai kuma ka ce ba na annabin za ka yi ba, sannan ka ce kai mai bin sunna annabi ne. Kaga ba sunna annabi kake bi ba. Kuma hatta wannan hadisi sayyidina Usmanu Allah ya yarda da shi yayi bayani, yace abin da ake nufi wato waɗanda suke min ahlul awali, waɗanda suke ƙauye suke can nesa, sun sha wahala sun zo idi, aka ce to yanzu juma'a ba sai kun fito ba. Ma'ana sai mutum ya zauna a gidansa ya azhar shikenan. Saboda me? Saboda nisan tahowa. Amma wanda ke cikin gari wannan juma'a tana ta kama shi, domin da Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah, to an haɗe kowa kuma an haɗe kowace rana. In dai juma'a ta kama to wajibi ka je, babu dalilin da za ce ba za ka yi ba. Shi sa Ibn Abdul Barr Annamiri yake faɗa a cikin Al-Istizkar, sama da shekara wajen shekara 1000 kenan da rasuwarsa, tunda ya rasu 463, yau kuma gashi mana 1400 tsakaninmu da shi yanzu bai shekara 10 sha ya zama ya cika shekara 1000 a kwance a kabarinsa ba. To abin da yake cewa ice ya zaka haɗa ma wannan hadisin na Adawo, wanda ba hadisi ne wanda ya sadi zuwa ga manzon Allah ba, ko hadisin Abdullahi bin Zubair wanda ya nuna cewa a yi rangwame game da sallar juma'a a ranar Idi, sai ce ya zaka haɗa shi da hadisi ingantacce ga su wanda suka tabbatattu da nasoshin Alqur'ani da hadisan manzon Allah? Yace ba za su haɗu ba, domin wancan hadisan gaba ɗayan su duka akwai illa a ciki. Bayan illa da ke ciki ce ba za ka duba Sahih Bukhari ka gan shi ba, ba za ka duba Sahih Muslim ka gan shi ba, in ji Ibn Abdul Barr. Yace sannan kuma ila yau ina ka taba gani yanzu idi in baka je gida baka je idi ba sai a ce baka kyauta ba, amma juma'a in baka je ba ka saba wa Allah, domin wajibin ka ne kake zuwa. Har ma annabi ya faɗa cewa idan mutum ya baro juma'a uku za a rubuta shi a cikin munafikai. To saboda idan ka ce ga abin da yake wajibi ga kuma abin da yake sunna ne, ina ka taba ganin sunna ta danne wajibi? Ai sai dai aka sawa, sai da ce wajibin ya zo ya danne sunna, ba a ce sunna ta zo ta danne wajibi ba. To wannan wato duk daga irin wannan fatawoyin ake samun wannan hatsarurruka na rayuwa. Muna roƙon Allah ya kama ɗauki. Kuma a jiya muke magana nan cewa wani abu can da Shehu Muhammad Nasir Kabara, Allah ya ƙara rahama kabarinsa, yana faɗa a wancan lokacin yunkurin da aka yi na tabbatar da duk wanda zai wa'azi ko tafsiri sai an bincike shi an ga waye shi. Wannan tsarin ya kamata ya dawo, wallahi ya kamata a dawo da shi, a yi bincike duk wanda zai wani tafsiri ko zai karatu a san waye shi, daga ina yake, sannan kuma a ji karatun nasu tukunna, ba a zo a dinga ɗora mutane a cikin tashin hankali ba. Allah ya kama da ɗauki albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.